Siyasa da alama matan ƙasar nan ba su fidda ran samun guraben takara a zaɓe mai zuwa ba. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su. Al'ummar ƙasar nan na ci gaba da bayyana takaicinsu game da matakin ƙasar Dubai na tsananta sharaɗan baiwa 'yan ƙasar nan katin biza. Ana alakanta hakan da ɓullar wani faifan bidiyo a makon da ya gabata, wanda ya nuna wasu 'yan Afirka na rikici tare da farfasa kayayyakin gwamnati a ƙasar. Daga cikin sabbin sharuɗan akwai batun gabatar da bayanan banki na watanni 6, kana mazauni a ƙasar kafin zuwa da kuma tikitin dawowa. Muhammad wato Muhammad Kaddam wani mai fashin baki ne kan siyasar Gabas ta Tsakiya da ya ce wasu tsirarin 'yan Najeriya ne kan janyo wa ƙasar bakin jini a idon duniya. Ga tattaunawarsa da wakilinmu Muhammad Bello Dabai.
Kamar yadda aka sani, Najeriya tana da mutane a warwatse a ƙasashe daban-daban na duniya saboda dalilai daban-daban na karatu, na aiki, na kasuwanci, dalilai daban-daban, wanda kuma mafi yawansu wanda suke wannan ƙasashen, mafi yawansu mutane ne wanda suka mai da hankali wajen abin da suke aikatawa na abin da ya kai su, kuma suke zaune lafiya, kuma suke bin dokoki na ƙasashen da suke ciki. To amma abin takaici, a koyaushe ana samun wasu, za a kira su da ɗaiɗaiku kuma bara gurbi, amma kuma waɗanda ayyukansu nan da nan idan sun yi wani abu yake zama ya zama shine labarai a duniya, tunda kamar yadda muka sani, shi kullum labarai wanda yake ya fi jan hankali shine wanda da yake tada hankali ko mara daɗi ko mara kyau da dai makamantansu. To shi sa sai ya zama ayyukan irin waɗannan tsiraru-tsirarun sai ya zama kamar shine ma ake ganin a mafi yawanci ga al'ummomin Najeriya da suke zaune a ƙasashe daban-daban, alhali kuma a zahiri ba haka bane ba. Ƙasashe da yawa irin waɗannan abubuwan sun faru ko kuma suna faruwa wanda ake alakanta su da 'yan Najeriya, wanda kuma a zahiri ɗin mafi yawanci 'yan Najeriya ne irin waɗannan a tsirarun suke aikatawa. Irin waɗannan abubuwan, duk wanda yake bibiyar kafofin watsa labarai da kuma halin da ƙasa 'yan Najeriya suke a ƙasashen duniya, irin waɗannan abubuwan ba baƙin ji ba ne a wajensa. Irin waɗannan abubuwan sun faru kuma suna faruwa a China, a India, a Thailand, a ƙasashe daban-daban na duniya, wasu ma Afirka, wasu a Turai da dai makamantansu, duk sakamakon ayyukan irin waɗannan tsirarin wanda suke jawo wa Najeriya ƙarin ƙaurin suna da kuma baƙin jini a duniya.
Nan kuma wani mai sharhi kan harkokin ƙasa da ƙasa, Bashir Muhammad Bashir, ya ce ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS za ta fuskanci koma baya idan Najeriya ta fice daga cikinta. Yana martani ne kan barazanar ficewar daga ƙungiyar da wakilan ƙasar nan suka yi sakamakon karya ka'idar ɗaukar aiki da sauran matsaloli. Sai dai Bash ɗan Bash ya zargi ƙasar Faransa da iko da akalar ƙungiyar, ganin ƙasashen da ta raina ne mafi rinjaye a ƙungiyar.
Ta fuskar diplomasiya ba ƙaramin koma baya bane da ke wannan ƙungiya ta ECOWAS, saboda ƙasashe guda 16 su ne mambobin wannan ƙungiya da ake da su. Kuma in aka yi la'akari da ƙarfi irin na Najeriya, musamman ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, Najeriya kusan duk ƙasashen da suke mambobin wannan ƙungiya ba mai ƙarfin ta. Sannan kuma shugabanci ne wanda ya kamata ya ta'allaka a kan yanayin yadda wace ƙasa ce take da ƙarfin da za ta iya ceto waɗansu ƙasashen daga ciki, musamman ta ba da gudunmawa a irin haƙoƙin da suka rataye a wuyan waɗannan mambobi. To abubuwan da suke kawo koma baya suna da kamanni da abubuwan da suke faruwa a ƙungiyar nan ta Afirka da ake kira AU. Idan ka duba za ka ga ƙungiyar ECOWAS ɗin nan galibi mafi yawan su ƙasashe ne wanda Faransa ta yi.